Assalamu alaikum jama'a, yau zan koya muku yadda ake editing ɗin bidiyo, wato a KineMaster tutorial, kamar sa bidiyo, music, ko kuma ka ɗan sa mai sauri ko kuma abin nan. Duk yau zan nuna muku. Muna roƙon ku da ku danna mana subscribing, sannan kuma ka danna ƙararrawa, saboda da mun yi sabon bidiyo za ka gani. In bidiyon nan ya burge ka kuma sai kai like. Kada dai in cika ku da surutu, mu shiga cikin shirin.
Da farko dai kana shiga KineMaster ka, ya ka shiga media, sai mu zo mu nemo inda bidiyon namu yake. Gashi nan dai muna duba, muna ta dubawa. To gashi nan dai ina tunanin mun nemo gun bidiyon. Muna shiga sai muka danna bidiyo. Yawwa, aga mun danna bidiyon, gashi nan muna ta dai gyaggyara shi, muna ta ɗan cuccuke saboda mu ji daɗin yadda za mu amfani da shi, saboda ba zai ba mu wahala sosai ba. Sai mu ɗan ƙara sakin sa mu ji shi ya yi ɗin normal ne, shine wanda ba a gyaran ba. Sai mu danna shi, muna danna shi zai nuna ma almakashi a can, ga can, sai ka yanke can ɓarin. Kana yankewa gashi nan sai ka yanke. Yawwa, da ka yanke bidiyon naka, to mu da yake lodi ba space a wayan tana ɗan yi mana slow, sai ka je gun bolan, gashi nan mun ƙaro ma. Kawai sai ka shiga layer, da ka shiga layer sai ka je background, sai ka sako background ɗin, gashi nan, sai ka buɗe shi sosai yadda zai kai size ɗin bidiyon, sai ka sako da shi ƙasa domin ya ɗan ƙara bidiyon namu, wato ainihin ya ɗan tsuke shi ya ɗan kyau sosai yadda ya kamata. Sai ka zo can ɗin, bacin ka danna nan ɗin zai nuna wa wani ya je a ƙasa, ya ƙara wani a ƙasa, sai ka ta jansa, da ka ja shi zai je sama. Da ka ja shi sama ka gama setawa, to ka zo daidai kan wajen baƙin background ɗin, sai ka ja shi, ka jansa, ka ta jansa. Da ka ja shi zai dinga tafiya da kansa, yana tafiya da kansa har zuwa ƙarshe. Da ka je ƙarshe sai shi ma ɗayan ka je domin ka ɗauko shi. Da ka ɗauko shi, shi ma ka ta jansa, ka ta jansa, ka ta jansa, zai je ƙarshe. Idan kuma zai je yawwa, bacin ka gama sai ka zo gun music. In za ka sawo kiɗa kenan, sai ka zo ka zaɓi kiɗan da yamma, sai ka danna ɗan plus ɗin nan, ga alama nan ta plus, sai ka danna. Da ka danna zai sako music nan, gashi nan Young B 3 ɗin nan. Yawwa, in za a ƙara mai balan gashi nan, in kuma za ka rage gashi nan ka rage, ko kuma haka aka bashi. Mu da yake mun bashi a haka saboda samun ɗan bidiyon nan. Kaga mun ƙaro shi daga in kuma za ku ji. Bacin mun gama sa kiɗan, to mu da yake gaskiya kawai ina ganin cire shi zamu. Bacin mun cire shi, ga bidiyon namu nan yana ta magana. Saboda haka yanzu idan a misali za ka sa sauri daidai can za ka sa sauri, sai ka zo nan ka tsaga shi, za ka gama alamun a rarrabe, sai ka zo ka danna bidiyon, sai ka shiga wannan alama ta biyu speed control ɗin nan. Da ka danna, bari ku gani, da ka danna ka ƙaro shi a can ƙarshe, zai yi yadda saurin za a gani. Kaga ya sauri sosai ko? Kuna ganin yadda yake sauri. To bacin nan kuma idan ka gama, idan za ka yi exporting ɗin, sai ka danna wani alama kamar ta inda za ka yi shi, sai ka danna high definition ko kuma medium. Mu high definition muka zaɓa. Gashi nan ya fara exporting, a gani exporting project. Yawwa, mun gode, mun gode.
Barkanmu da dawowa. Da fatan dai kun ilimanta da wannan tutorial da muka kawo muku. In ka manta baka subscribe ba, muna roƙonka da ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.